بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
والذاريات ذروا.
Allah yana rantsuwa da iskoki da suke daidaita turbaya da waninta, daidaitawa mai yawa.
نعم، فالحاملات وقرا.
Ina rantsuwa da waɗanda suke wato gizagizai da suke ɗauke da ruwa ya nauyi, su ɗauki miliyoyin nauyin tan na ruwa a cikinsu.
فالجاريات يسرا.
Ina rantsuwa da manya-manyan jiragen ruwa wanda ke gudana akan doron ruwa a kowane lokaci, suna tafiya kuma cikin sauƙi.
نعم، فالمقسمات أمرا.
Ina rantsuwa da mala'iku masu raba al'amura daga ruwa, sai ajali kaza ya tafi wuri kaza, ajali kaza ya tafi wuri kaza, da kuma arziki tsakanin bayi na Ubangiji.
إنما توعدون لصادق.
Me yasa Allah ya wannan rantsuwa? Ya yi ta akan cewa wallahi abin da ake muku alƙawarinsa na tashin alƙiyamar nan fa wallahi gaskiya ne.
وإن الدين لواقع.
Kuma wallahi sakamako sai an yi shi.
والسماء ذات الحبك.
Allah yana rantsuwa da sama ma'abociyar hanyoyi.
إنكم لفي قول مختلف.
Hakika ku kun kasance kuna cikin maganganu ababen sassabawa dangane da sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na kage da yarfe da kuke masa, kun ma rasa sahihin abu guda da za ku tsaya a kansa. Wani lokaci suna ce masa sha'iri, wato mawaƙi, wani lokaci su ce masa boka, wata ran kuma su ce masa wato abin nan mara hankali. Haka da suke jefe-jefe da kalmomin da sun kasa matsayi da guda ɗaya saboda rashin gaskiya.
يؤفك عنه من أفك.
Ana kawar da wato wanda aka juyar da kansa gabanin shari'a, gabanin gaskata Alƙur'ani.
قتل الخراصون.
Allah ya tsinewa wato ma'abuta maganganu masu sassaɓa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, masu ce masa matsafin, ce masa mawaƙi, ce masa boka. Allah ya riga ya tsine masa albarka.
الذين هم في غمرة ساهون.
Wanda su ne masu diriri cewa cikin wannan magagi nasu.
يسألون أيان يوم الدين.
Suna tambayin yaushe ne ranar sakamako.
يوم هم على النار يفتنون.
Shi ne ran da ake jarrabar su, ake musu azaba a cikin wuta.
ذوقوا فتنتكم.
Ana cewa da su ku ɗanɗana azabar ku.
هذا الذي كنتم به تستعجلون.
Wannan ce azabar da a duniya kuke cewa ai maza maza a kawo ku cikinta.
إن المتقين في جنات وعيون.
Wallahi ma abota tsoron Allah sun tabbata a cikin gonakai, sun tabbata a cikin inuwoyi, gonaki da idan dinan ruwa.
نعم، آخذين ما آتاهم ربهم.
Suna masu karɓar abin da ubangijinsu ya ba su daga baya bayansa.
إنهم كانوا قبل ذلك محسنين.
Hakika su sun kasance kafin zuwan su wannan rana ta alkiyama masu kyautatawa ne a duniya.
كانوا قليلا من الليل ما يهجعون.
Sun kasance kaɗan ne ƙwarai a cikin dare suke bacci.
وبالأسحار هم يستغفرون.
Sun yi bacci ɗan ƙanƙanin bacci, kuma sannan lokacin sahur ya yi dab da wato huduwar alfijir, sai su sun ga tashi cikin dare cikin lokacin sahur suna Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara, Allah kai mana gafara.
وفي أموالهم حق للسائل والمحروم.
Sun ware wani haƙƙi a cikin dukiyoyinsu ga wanda yake mai tambaya da wanda yake abin haramta, wanda ba zai roƙa ba saboda kamewarsa, amma sun suna da buƙata suna bashi.
وفي الأرض آيات للموقنين.
Da kuma ƙasa nan, a cikin ƙasa ga ayoyin iri-iri ga ma'abuta su kankancewa, su duwatsu ne, su koguna ne, bishiyoyi ne, 'ya'yan itaciya ne, tsirrai ne da wasansu.
وفي أنفسكم.
Kuma ga sanan ayoyi burjik a cikin kawukan ku mutane. Kowa ya duba daga irin mamakin abin da Allah ya cinkusa masa da daga aikinsa da irin abubuwan da Allah yake faɗa, sai ga Allah ya ba da wata sura musagara a cikin kake ɗan adam. Sun ruwan nan, wutan nan, Allah ya mutu ita a cikin jikinsa. Akwai ɓangare na wuta a cikin mutum. Mutum zai ga wato cikinsa, duk zafin abinci idan ya shiga cikinsa, in ya kona masa baki ma ya shiga cikin cikinsa, sai kuma ya haɗu da zafin da ya bi shi, sai zafin ciki sai cinye zafin tuwon da zai ci mai zafi. Haka wato mutum ya dubi yawun da ke cikin bakinsa, wata korama ce Allah ya masa a cikin bakinsa. Wannan aya ce da Allah yake bayarwa. Sannan wato kamar misalin tsari na isar da sako, na kai sako, mutum ya taka wuta, da ya taka wuta daga ƙasa kafarsa kafin ko ina ya ji a cikin jikinsa, ana cewa ƙwaƙwalwa ta za ta fara ji. In ta ji, ta sanar da zuciya, zuciya kuma ta sanar da mutum. Duk wannan ana yin sa ne a cikin akalla daga kyauta ido. To Allah ya tsara mutum wannan mamakai na Ubangiji. Misali abinci, lokaci da mutum ya ci abinci, ya sha ruwa, amma idan kowane tashi fita kuma kowane Allah ya masa mafitarsa. Mafitar abinci daban, Mafitar abin sha daban, tare da kuma lokaci da ake cin su ta mashiga da suke shiga. Yana cikin mamakan Ubangiji wanda wato mutum ya duba zai ga cewa wa tahsabu annaka jurmun sagirun wa fi kan dawal alamul akbar. Kana zaton cewa kai dan jiki ne kankane, bayan al'alamul akbar Allah ya nade duk al'alam a cikin ka kai dan adam.
Allahu akbar. Allahu akbar. Na'am.
وفي أنفسكم.
Eh, shine cikin kawukan naku.
أفلا تبصرون.
Me yasa ba za ku dinga duba irin mamakin abin da na dunkule na saka cikin halittar ku ba da kawukan ku, ku ga girma na, ku ba da gaskiya da ni?
وفي السماء رزقكم وما توعدون.
Ga ku arzikin ku yana cikin sama da abin da ake muku alƙawarin sa na makoma da kyakkyawan sakamako.
فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون.
Ina rantsuwa da Allah mahaliccin samai da ƙasai, wallahi abin da ake muku alƙawarin nan nasa na tashi da sakamako wallahi gaskiya ne, irin misalin abin da kuke furci da shi.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Ya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shin labarin bakin Annabi Ibrahim, mala'ikun nan guda 12, ya zo maka, wanda a cikin su hadda mala'ika Jibrilu?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Lokacin da suka shigo inda yake suka ce masa assalamu alaikum.
قال سلام.
Ce da su wa alaikum salam.
قوم منكرون.
Ce amma fa ku mutane ne ku da ban san ku ba.
فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين.
Ya tashi ya gwada musu karamci da girmamawa, sanin girman bako irin na annabawa. Ya tashi zuwa iyalansa a cikin asiri, ya sa maza maza aka gasa ɗan maraƙi, ƙaton ɗan maraƙi, aka gashi aka kawo shi gabansu, aka miƙa musu.
فقربه إليهم قال ألا تأكلون؟
Ya kusanto da shi zuwa gare su yana ta ƙanshi, ya ga amma ba sa ci. Sai ce bismillah, ga nama na kawo ku, me yasa ba ku cin naman nan?
فأوجس منهم خيفة.
Sai suka ƙi ci, su ce masa komai kuma ba su ci ba. To yana ganin wannan sai ya sa wani tsoro nasu a cikin zuciya, sai ya ce anya ku mutanen nan mutane ne?
قالوا لا تخف.
Suka ce kar ka ji tsoron komai.
وبشروه بغلام عليم.
Suka ce mu manzannin Ubangijinka ne kuma mu mala'iku ne. Suke masa albishir da samun ɗa mai yawan ilimi, an ce shine sai na Ishaqu.
فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم.
Matarsa Saratul Khalili tana daga gefe, ta ji an ce an zo musu albishir da samun ɗa, sai kuwa ta fito tana hayaniya, ta dinga marin kanta, tana marin kanta don jin daɗi da wannan albishin da aka musu cewa za su samu ɗa. Ta ce ajuzun aqimun, ta ce ya za a ce tsoho wanda yake baya haihuwa bakarara kuma a ce ya haihu?
قالوا كذلك قال ربك.
Ta ce yaya ni ina ai shekara 100 ba ɗaya, mijin nawa yana shekara 120, kuma a ce za mu haihu? Sai mala'ika Jibril ya ce mata ai yanda mu gaya miki nan haka Allah ya ce mu gaya miki.
إنه هو الحكيم العليم.
Kuma wannan abu ne sassauƙa ga Allah, kuma Allah shine mai iko, shine mai hikima cikin tsarinsa, kuma sai ya fidda ɗa ɗan tsofaffi daga cikin tsofaffin sai an haife shi.
Subhanallah. Barakallah.
قال فما خطبكم أيها المرسلون؟
Annabi Ibrahim ya ce menene sha'aninku ya ku waɗannan manzannin?
قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين.
Suka ce lalle su an aiko su ne zuwa mutane maɓannata, mutanen Annabi Lutu.
لنرسل عليهم حجارة من طين.
Dan su jeho musu tsakonkwani daga wutar Sijjinu.
مسومة عند ربك للمسرفين.
Ababen sanya alama ga dukkanin wanda za a jefa da shi, to akwai sunansa a jikinta. Ga wanda suke maɓannata, su ne masu ƙaryata Annabi Lutu ɗin, masu cutar da shi.
فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين.
Sai muka fitar da wanda ke cikin waɗannan ƙasa ne daga muminai masu ba da gaskiya da su.
فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين.
Ba mu samu wani gida na musulmi ba sai gida guda ɗaya, shine gidan Annabi Lutu.
وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم.
Muka bar halakar da waɗannan mutane aya ce mu nuna ikon Ubangiji ga waɗanda suke tsoron azabar Allah ma'abociyar raɗaɗi.
وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين.
Akwai aya cikin mutanen nan na Annabi Musa lokacin da muka aiko shi zuwa Fir'auna da hujjoji bayyanannu.
فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون.
Sai Fir'auni ba da baya shi da rundunarsa, suka ce Annabi Musa matsafi ne ko kuma mara hankali ne.
فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم.
Sai muka danƙe shi da shi da rundunarsa, Muka jefa su a cikin wannan kogi na Maliya, suka nutse a cikinsa a halin ya zo da abin zargi.
وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم.
Akwai aya cikin halakar da Adawa lokacin da muka aiko musu iska bakarara wadda wato babu alkhairi a cikinta, iskar da ba ta haifar da hadari wanda za a samu ruwa a ciki, sannan ba ta ɗiban iri daga wani guri ta kai shi wani guri.
ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم.
Ba ta barin wani abin da ta wuce ta kansa face sai ta mai da shi misalin kamar dandakakke.
وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين.
Akwai aya cikin halakar da Samudawa lokacin da aka ce da su ku ji daɗi bayan soke wannan taguwa da ku suka yi ta Annabi Salihu, aka ce su ji daɗi zuwa ƙarewar ajalinsu, shine kwana 3.
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون.
Sai suka yi girman kai ga barin lamarin ubangijinsu, to sai tsawa ta kama su bayan kwana 3, duk suka halaka a halin suna duban abin da ke sauka a kansu.
فما استطاعوا من قيام.
Su iya samun damar tashi ba.
وما كانوا منتصرين.
Ba su kasance ababen taimakowa ba.
وقوم نوح من قبل.
Mun halakar da mutanen Annabi Nuhu tun kafin halakar da wato waɗanda suke na bayansu.
إنهم كانوا قوما فاسقين.
Hakika su sun kasance mutane masu saba wa Ubangiji.
والسماء بنيناها بأيد.
Allah ya ce sammai ya gina su da ƙarfi.
وإنا لموسعون.
Allah ya ce wallahi shi mai yalwatawa ne.
والأرض
Wato lamusi wannan nan guda ce matuƙar muhimmanci wanda suke nuna wani iko na Allah subhanahu wataala. Wa inna lamusi'una, Allah ya ce shi mai faɗaɗawa ne, mai yalwatawa ne. Me ma'ana wani yalwatawar da wannan faɗaɗawa da yake faɗa? Shine wato irin yadda aka san garuruwa ko kuma ce ƙasashe. Yanzu Kano, garin Kano, wanda ya san Kano shekara 30 baya, idan ya zo yanzu ya zai ce? Za ga abubuwa sun yi faɗi. Yanzu Dubai ɗin nan da ake maganarta, in ka ɗebe shekara 30 baya ko in ce 35, mafi yawan garin nan duk sahara ce. Amma yau a je a duba a ga yadda take. To irin yadda aka ga wato 'yan duniya, masu duniya suke faɗaɗa abin da yake na hauzinsu da mulkinsu, to haka tsarin Ubangiji yake. Sammai, irin abubuwan da ake a ciki, duk bayan wato awa ɗaya, bayan kwana ɗaya, sai ka tarar wani abu ya canja. Kullum ƙara masarauta ake, faɗaɗa ta ake, inganta ta ake, kambama ta ake a kowane lokaci. Irin yadda dai aka ga tsarinmu na tsarin duniya, to haka ma ikon Ubangiji ne yake. Masarautunsa na sama da masarautunsa na ƙasa, kullum komai faɗaɗa yake, komai ci gaba yake. Shi ne yake wa kansa kirari ina cewa kullu yawmin huwa fi sha'ani, kullum a cikin sha'ani yake.
والأرض فرشناها فنعم الماهدون.
Ƙasa mun shimfiɗe ta, madalla gwana iya shimfiɗa mu, in ji Ubangiji.
ومن كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون.
Kowane abu mun halicci nau'i biyu daga cikinsa, namiji da mace, sama da ƙasa, rana da wata, tudu da gangare, ɗari da sanyi, abin da yake mai zaƙi da mai zartsi, duhu da haske, don ku dinga wa'azantuwa daga gare su.
ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين.
Ku gudu zuwa Ubangiji, hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyanawan gargaɗi ne a gare ku.
ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين.
Kada ku sanya wani abin bauta daban tare da Allah, hakika ni mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi ne a gare ku.
كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون.
Irin haka lamarin ya kasance, babu wasu mutane da manzo ya zo je musu ya kira su zuwa Allah face sai sun ce da shi matsafi ko su ce da shi mara hankali.
أتواصوا به.
Wai shin irin wannan baƙaƙen maganganu da suke gaya wa annabawansu, shin wasiya suke junansu da su? Kowanne annabi in ya zo abin da za a gaya masa kenan?
بل هم قوم طاغون.
Bar dai su mutane ne ma abota shishigi.
فتول عنهم فما أنت بملوم.
Ka rabu da su ya sallallahu alaihi wa sallama, hakika kai ba abin zargi ba ne.
وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين.
Ka dinga wa'azi da Alkur'ani a koda yaushe, domin shi kullum wa'azi yana amfanan muminai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ban halicci aljan mutum da aljan ba sai dai hikimar halittar su su kasance masu bautuwa, masu bauta gare ni, ji Ubangiji. Ba wai ba lamun nan ba lamun ta'lili ba ce. In Allah cewa yi wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni, Ban halicci mutum da aljan ba sai dan su bauta mu. In dan bautar yayi, to ba yadda za a yi zama wani bai bauta masa ba. Dole ne kowa sai ya bauta masa. Amma lamun ta sairura ce, lamun sairura ake ce mata, wato kamar lami ce wadda za ta wani hikimar abu. Ban halicci mutum da aljan ba sai hikimar halitta su, hikimar halitta su zama masu bauta gare ni. Hikima. To abin da aka yi shi dan hikimar ya zama abu kaza, yana iya zama ba abu kaza din ba, kuma ba a samu cikas ba. Amma idan Allah ya yi abu dan abu, abin nan kuma bai yiwu ba, to ya zama ba Allah ba kenan. Saboda haka ba zai yiwu ba. Sai dai ka ce sama da ƙasa, wato mutane da aljannu, Allah bai yi su ba sai dai hikima halitta su su kasance masu bauta gare shi. Saboda haka dan an samu wani ya fita bai yi wata bato, ba matsala ce ba, cikas ne a cikin girman Ubangiji. Kamar alƙalami ne, mutum ya sami irin wannan gamba irin ta wadda ake rubutun da ita a da, mutum ya na fiƙe alƙalami dan ya rubutu da shi. To in ya ga dama ai sai ya sosa kunne da shi, ba za a ce ya yi abin da yake ba wannan ba.
ما أريد منهم من رزق.
Ba na nufin arziki daga gare su.
وما أريد أن يطعمون.
Ba na nufin su ciyar da ni.
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Wallahi Allah shine mai yawan arzutawa, shine mai tsananin ƙarfi.
فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون.
Wallahi masu zaluntar kawukansu da kafirci suna da rabo na zunubi irin misalin zunubin nan na waɗanda suke gabaninsu a cikin halaka, su daina garajen neman saukar azaba kansu.
فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون.
Azaba ta tabbata ga kafirai daga ranar su wadda ake musu alƙawarin azaba a cikinta, shine ran alƙiyama.